أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau ma bayani ne akan fa'ida ta magani ɓangaren matsaloli na rashin gamsar da iyali, kamar saurin kawowa ko rashin ƙarfi ko raunin mazakuta. Duk wanda yake fama da ɗaya daga cikin irin waɗannan matsaloli, to insha Allahu ga magani sadidan mai sauƙin haɗawa kuma mai matuƙar amfani da tasiri ga dukkan wanda ya jarabta shi ɓangaren raunin gaba ko saurin kawowa ko rashin ƙarfi. Kuma wannan fa'ida insha Allahu idan kana yin ta za ka riƙa jin ka kullum da ƙarfi da kuzarinka ba tare da samun gajiya yayin kusantar iyali ba. Abin da ake buƙata shi ne za ka samo madarar shanu ƙaramin kofi guda ɗaya, sannan za ka samo garin kantu. Garin kantu yanda ake, za ka samo kantu, za ka sa a daka shi ko a niƙa shi. Sannan madarar shanu idan aka samo ƙaramin kofi za a dafa ta haka, ba sai ta tafasa ba, ta yi zafi. In ta yi zafi za a sauke, sai a kawo garin kantu cikin babban cokali, tablespoon kenan, sai a zuba a kan wannan madarar shanu, sai a juya sosai, sai a ɗan bari ya ɗan yi ɗumi haka. Sannan a sha wannan haɗi awa 2 kafin a kusanci iyali. Insha Allahu ka maimaita wannan tsawon sati ɗaya, ba ma sai ka yi sati ɗaya ba, kwana 3 da fara shi, insha Allahu za ka ga amfaninsa kuma za ka ga tasirinsa. Allah ya sa mu dace. Sannan kar ku manta ku yi like idan kun amfana, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana a akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.